Electro Mall.
Electro Mall.
Electro Mall. Zan je har da iyalina.
Electro Mall.
Electro Mall. Bismillah, mu shiga daga ciki ga ikon Allah.
So ɗauki iyalinki mu je duka Electro Mall.
Wata 2 injin wankin mu lalace. Wata 2 AC mu ta lalace. Fridge fa wata 2 ya lalace. Shi isa Alhaji na ce mu gargado mu taho Electromall. Nan ne za mu samu kaya mai inganci. Kalli fa.
Wancan ya gano, baki ya faɗa, ido ya gani, hanci ya jiyo.
Kin aminta da ingancinsu?
Alhaji.
Kaf a jihar Kano ba su da na biyu.
Ai ingancin nasu ne ma shi isa na ce mu zo. Kuma sannan kayan suna da kyau da quality.
Kin ga bayan TV a nan gurin suna da AC AC kala kala, sannan suna da electric na gas, suna da komai da kika sani na alatu.
Kuma idan ka siya har gida za su kai mana.
Har gida?
Har gida, Alhaji.
To shikenan, bismillah, zaɓi wannan ko wancan.
Da gas kuka tabbas ko yana da sauƙi.
In baki kuɗi na ki je ki ebo min wannan a bakwa shi kwarab.
Hajiya, lafiya kike ta faɗa? Me ya faru?
Dole in yi faɗa. Ka duba ka ga abin da ta ɗauko min. Ina jona ta a wuta sai ji kake wal kamar an ɗauke wutan NEPA.
Ai laifinku ne. Muga la hajiya kin sai kwali, la hajiya kin sai roba. Hajiya, ga inda zaki je ki sai kayan ki mai inganci, siyan nagari mai da kuɗi gida. Gashi nan Electro Mall.
Ina wannan kamfani yake?
Mu je in nuna miki gurin nan.
Hajiya, zo nan ki siya.
Ku zo ku ganar wa idan gani ya kori ji hajiya. Siyan nagari mai da kuɗi gida.
Malam, wannan kuma menene shi?
Wannan tsotsau kenan, tsotsa hayaki yake.
Ai ka ce in dawo gobe, malam.
Duk wani abu da yake sani yana amfani da wuta a nan gurin in kika zo za su baki garanti. Nan kaɗan kika gani kaya suna sito.
Gaskiya ne.
Kamfani ne nan.
Electromo za mu muje.
Electromall.
Babu na biyunsu a jihar Kano. Domin ƙarin bayani, waɗanda suke other state za su iya neman lambar wayarsu. Gurin su ba ɓoyayye ba ne, suna nan a cikin jihar Kano.
Za ku same su a number 26B Post Office Road a Kanon Dabo. Electro Mall, Electro Mall, domin ƙayata gidajenku.
Electromo za mu muje. Magajiya ya ne, ɗan magajiya wai ya ne. Ku haɗa shi da police, ku haɗa shi da soja, ku haɗa shi da alƙali, ɗan magajiya. Sada shi da kotu, in ya ƙi ku tattarbe shi. Ku haɗa shi da gwamna, in ya ƙi ku mamake shi. Ɗan magajiya kai ne, ɗan magajiya. Gashi nan, ɗan magajiya. Daga ma'asa, ɗan magajiya. Gashi nan, gashi nan, gashi nan, jama'an nan tasa.
Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Shirya mana ɗan magajiya. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Shirya mana ɗan magajiya.
Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan
Magajiya.
Bai fa san ki ba har yanzu.
Zai gane. Gashi na kai yake kallo.
Ni ma bai san ni ba.
Karewa mutane kallo zai yi ƙuya.
Ai idan ba wai an gaya masa ba daga nan har girmansa.
Eh.
Ba zai taɓa sanin wace ce ke ba.
Allah.
Allah ku shi uwarsa kawai.
Yi mana.
Allah ya mana sutura.
Amin dan nabiyur rahamati. Baya ya. A'a. Yaya.
Yaron ne baya motsi.
Bai motsi kaman yaya?
Ko numfashi baya yi, na jijjiga shi na juya shi.
Malam, je ka gano dan
Ba bacci yake ba?
Malam, ba bacci yake ba, da bacci yake zan ji numfashin shi ko da a ƙirji ne.
Mu je.
Subhanallahi. To. Yaya?
Ya rasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya rasu?
Ya rasu.
Allahu akbar. Ashe zazzaɓin nan da ya dan abin nan.
Yayi haka kuma.
A'a, ke haƙuri. Ka san sabo.
To ai ba a son wannan kuka.
To yi haƙuri. Yi haƙuri da Allah. An san sabo, an saba da shi wallahi, abin tausayi.
Ka kwana ɗaki ɗaya da mutum, ka tashi ɗaki ɗaya da shi.
Yanzu bari in fita can masallaci. Sai a gaya mutane su tattaru, sai a zo a yi masa sutura mu je a kai shi.
Oh, Allahu akbar.
Allah bai wa wani alkawari ya ce shi ba zai mutu ba. Ya kashe annabawa ma ballantana mu. Yawo kowa tasa ta zo tafiya zai yi kawai.
Sabo ne.
Ba komai, Allah zai haɗa mu aljanna insha Allah. Eh.
Me ke tafe da kai? Abin da yake tafe da ni. Mun sai gona, mun je mun fara aiki. Muna cikin aiki sai ga mutane sun zo. Suka ce wai wannan gona da muke aiki ba tamu bace. Alhali mun siya kuma mun biya. Wannan shine abin da yake tafe da mu don mu ji menene abin da ya kawo su kuma ya aka yi gonar da muka siya ta zama ba tamu ba. Allah ya ƙara mana.
To, Allah za ta malam, ai ba haka ake ba. Yaya za ku sai gona ba tare da sanin mai unguwa ba, ba tare da sanin ni kaina nan mai garin ba? Ai ba haka ake ba.
Gaskiya ne.
Duk wanda yake garin nan ba wanda bai mu san shi ba. Duk manomin da yake wannan karkar nan tamu mun san shi, mun san kowa ya shi. Kuma muna da sarkin noma, wani sarkin noma kace kai ka sai a wajen?
Allah ya ƙara ma lafiya. Da na ji ana sarkin noma, sarkin noma, to ni shi yasa nan muka saki jiki muka sai gona a hannunsa ba tare da mun yi wani bincike ba.
To sarkin noma waye a garin? Mu sarkin noman mu daban a nan garin, amma waye shi wannan, ya sunansa?
Allah ya ƙara ma lafiya.
Eh?
Allah ya taimake.
Ai ba haka ake ba, ai ba yanda za ka sai gona ba tare da shaida ba. Eh? To amma tun da kun ce kun yi kuskure ba ku san hakan ba. A Shamaki, ya kamata a bincika a tabbatar da gaskiyar lamarin. Wannan shine abin da ya kamata.
Ai ranka daɗe, sun yi kuskure. Wato Allah ya taimake ka, abin da ya ruɗe su ji an ce sarkin noma ne. To kuma ranka daɗe, sarakunan noman da yawa in za su yi wannan illar akan same su barkatai. To sai suka haɗu da waɗannan nan suka yi musu wannan illar.
Yanzu bargurmu ka je ka kama.
Ƙwarai kuwa.
Na baki ne, Allah ya baka nasara. Allah ya ƙara ma lafiya, ni ina na sani. Ai da na
To yanzu dai tunda dai na ba da umarni, Shamaki zai sa a bincika a tabbatar mu da gaskiyar lamarin.
Tashi za ka tafi goben Allah ya kai mu da safe, ka zo can ƙofar gidana.
A gida ko ana?
A gida. In ya so sai mu abun ba wanda ya kamata.
To madalla, to madalla, to madalla, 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 madalla. To masha Allah, madalla.
Salamu alaikum.
Ah, Malam Liman, Malam Liman, lafiya da kanka da sauri ba?
Yalla bai, gajeren bayani.
To.
Yaran nan guda biyu da suke wajena na amana, ɗaya Allah ya mara rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allahu akbar.
Ashe ba masu tsawon rai ba ne.
Ka.
Dan Allah ya sa wayannan sun an dan haka na zaman, to sai mu je a masa jana'iza.
A an yi shi ita kin kashi?
Eh, an kinga.
Shamaki, da kai ga Malam Tanko. Ya kamata sai ku je ku a wannan. Kwarai da gaske, ba komai. Ni ma dai zan shiga gida kafin ku dawo. Eh, ƙwarai kuwa. A'a, to. Masha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ai yanzu wannan abin da ya faru, ke ma kina da laifi.
Dole ne ki zama kina da ba ku biyu ne a gida ba? Kuma yanzu wannan ko ɗana ne da na haifa ko ita ta haife shi, idan ta kashe shi Allah sai ya hukunta ta. Kuma hukuncin kisan kai ba wani abu ne a ɓoye ba. Mutane ne imaninsu ba shi da yawa. Duk abin da ka ga dama za ka yi, Allah yana iya baka iko, don sai ya ba da iko za ka yi ko ba shi da kyau. Duk abin da ka ga dama za ka yi, ka iya yi, kuma Allah sai ya ga dama wannan abin zai faru, ko mai kyau ne ko mara kyau. Amma Allah baya ba da umarnin a yi abu mara kyau, amma damar shi yake bayarwa. Zai baka dama ya ƙyale ka duk sai ka gama gudunka, ka dawo wajensa.
To ni ko da kace laifina na me? Ni na je na ɗaki na shaƙe mata shi?
To ai ba tare kuke a gida ba, ba shawara?
Kuma shikenan za ta shaƙe shin sai ta zo ta gaya min tace za ta shaƙe ɗan?
To ai watakila kafin a kai ga shaƙewar ai an yi abubuwa da yawa a gabanki wanda ya kamata a ce kin yi fata faɗa kin nusashe ta.
A'a, ni fa ka ɗora min abin da ban yi ba fa. Ni ka ɗora min laifi.
Yanzu dai ba dogon zance.
A to.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce man qatala minkum mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama. Duk wanda ya kashe rai ba tare da dalili da shari'a ta yadda ba, wuta, kuma wuta har abada. To saboda haka in ma mutum ƙyale shi aka yi ya tafi, to ya tafi dai. Amma yana nan a cikin da'irar Ubangiji kuma zai hukunta shi ko a nan ko a can ko duka biyu. Amma ina dalili? Amana ce nan da na zo sai da na gaya muku. Na gaya muku matsayin amana, yaran nan ba mu san waye haife su ba, waye zubar da su. In ka rene su watakila sanadinsu za mu shiga aljanna ko sanadinsu Allah zai mana sutura ta rayuwa fiye da wadda muke ciki. Duk ba abin da ban gaya muku ba. In wani abu ne ta gaji da su ba za ta iya ba, to ba sai ta gaya mun ba, sai a je a ɗauke shi a kai wata sai ta riƙe shi.
To ni yanzu da ka zo ka lulluɓe ni da wannan faɗa. Wai ina take? Ka fito ka lulluɓe ta man ita, ka kira wata man ka lulluɓe ta da faɗan nan.
Ba tana ji ba, ta fito mana, in tana da gaskiya ta fito man yanzu ta yi min bayani.
To shikenan sai ka tafi ɗakin ta ko ka tafi ƙofar ɗakin ta ka je ka zazzaga mata. Ni ka zo ka tsare ni kana ta yi min faɗa sai ka ce ni na yi.
To ita in ma za ta tashi in ma ba za ta tashi ba dai wannan ya rage ruwanta, amma tun jiya na aika da takarda gidansu. Saboda haka kawai ta fito ki haɗa kayan ki kawai ki tafi.
To shikenan ka sake ta?
To me amfanin ta? Ya mutum zai kashe mutum kuma in zauna da shi, wata na aini za ta kashe. Kuma wannan abin dariya ne?
To me zan yi in ban yi dariya ba?
An mutu din shine kuma abin dariya?
To maganin ka ne ai.
Magani na?
Eh.
Da na kawo yaran na ce ku riƙe su amana.
Oh, ai tun kafin yara ai ka san halinta. Ko?
Amma nake zuwa in tarar da ku nan kuna hira?
A to ba za mu yi hira ba, ta dole ce dama ai dole ai tunda ana tare a zauna kurame ne?
To.
Eh.
Tata ta kare tunda za ta fita.
To.
Yanzu saura ke da wanda yake hannunki.
A'a, an Allah ya ba abin da zai faru.
A to ai gara a gaya ita ma na san za ta yi haka. Wallahi ba na tsammanin matan nan za ta iya aikata wannan abu, ko akuya ban zaton za ta iya kashewa ba. Amma kawai ni kira na fa suka yi, suka ce in zo in gani, daga hannayen mutum raɗa-raɗa guda biyu a maƙogwaron yaro. Sai ki in kin gama ki zo ki tafi gidanku kawai, sako ya riga ya tafi tun jiya. Ba duk wani zancen wani kuma shiru da zaki ki zauna a ɗaki ko ki kuka ko ma ki kin yi a banza, ni babu ruwana.
Ai da haƙuri kai.
An haƙura. Allah cewa yayi in an kashe mutum a haƙura, kin ga gurin? Kin gani?
Na sani ba ko kun gani ne a karance, ka ba aka haƙuri ai.
Ai Allah ya tsara komai na rayuwa, cewa in ka kashe a kashe ka, in ka cire hanci a cire ma, in kai wa mutum rauni a kiyasi.
To ai yanzu ba a yi.
To ni ina yi.
To ai sai a kamo ta a murɗe ta, sai ki fito a murɗe miki wuya.
Wallahi wallahi da ni nake alƙalanci, na rantse miki da Allah yau za ta tafi lahira. Saboda ni ba alƙali ba ne.
To yanzu dai Allah baka haƙuri malam. Allah ba da haƙuri. Kai haƙuri kawai. Magana ai ta riga ta ƙare. Allah ya kyauta gaba.
Amin.
Ai haƙuri. Kawai ko?
Assalamu alaikum. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da ni Gambo Karmami, karamar hukumar Gabasawa, jihar Kano, wanda aka fi sani da ɗan Borno. Lillahi wahidul qahhar, wanda ya halarci maganin kowace irin cuta. Ya kawo mu don ci gaba da bayyana maganin cutar nan mai karya garkuwar jiki, ma'ana cutar HIV. Kawo yanzu wasu sun karkata akan cewa ba ma maganinta, wai sai dai a sha wanda za ta kwanta. Mutumin da aka ce ya ɗau shekara daga 1 zuwa 10 da larurar HIV, matuƙar muka ba shi wannan maganin da wannan da kake gani da wannan, Da wannan da yardar Allah maganin yana ratsa asalin jikinsa, ka ga yana rabuwa da ita. To magani ɗin jiɓeɗa a nani belɗum e majum, ɓe laati tarihi en ngari ma. Muna kira ga waɗanda muka ba su magani suka warke, kuma suke jin tsoron ƙara kamuwa da wannan larura ta HIV. Idan muka ɗau wannan maganin muka ba su, zai kasance musu garkuwa a jikinsu da yardar Allah har su ƙari yayansu, cutar ba za ta sake ɗauka a jikinsu ba. Mutumin da Allah ya jarabce shi da larurar cutar sikila tsakanin namiji ko mace, da yardar Allah muka ɗau wannan maganin muka bashi, matuƙar ya sha shi, larurar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Sannan waɗanda suke neman rigakafin cutar HIV, ma'ana waɗanda ba su taɓa ɗauka ba, kuma suke tunanin wani dalili zai iya sa su ɗauke ta. To da yardar Ubangiji wannan maganin na wannan ƴar kwalbar shi ne a mazaunin rigakafi, wanda in mutum ya amfani da shi har ya bar duniya sai dai ya ji tarihin HIV a wani wuri.
Maganin ya samu sahalewar hukumomi daban-daban, hakan ne ma yasa aka yi masa rijistar shaidan yana yi.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna birnin Kano sai su same mu a unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola.
Mazauna jihar Borno.
Muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Mazauna Dambora da ke birnin Maiduguri.
Sai su same mu a ranakun Litinin da Talata a nan bakin kasuwa.
Sannan mazauna ƙasar Chadi.
Za su samu wakilinmu Malam Abubakar Ɗanbaiwa a garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly.
Sannan mazauna jihar Gombe.
Muna a garin Billiri, unguwar Bushiya.
Sannan mazauna birnin tarayya Abuja.
Sai su same mu a Area 1 Apo. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambobi kamar haka.
Au, Allah ya gafarta Malam Sani.
Malam Muhammad Inuwa.
Yanzu malam.
Yau ka zauna a ƙasa?
Yanzu a haba, ai ba komai. Yanzu malam, kai dai kai ne kake sallama ba za ka shiga ba saboda Allah. Gidanka ne fa.
Yo ai ko gidana ne ai akwai shari'a. Ai kaga Allah da ya bada umarni ga musulmi. Cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum.
Allahu akbar.
Hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha.
Sadaqallahu alazim.
Haramun ne ka shiga gidan wani sai kai sallama ka ce in shigo.
Allahu akbar. Allah ya yi gaskiya. Wato wannan ni gwandama da ne wannan maganar. Jiya jiya muke musu da Malam Baushe akan cewa Malam Tanko wai ɗan uwansa ne, dan mai izo bai shiga ba. Nake cewa babu kyau sai in an sami izini. Ashe abin gaskiya ne.
Kwarai da gaske. To ai wato Malam Inuwa.
Na'am.
Sanda wannan aya ta sauka.
Na'am.
Wani yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya ce ya Rasulullahi, mahaifiyata ta tsufa ba ta iya komai, ni nake mata ayyuka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ina yawan shige da fice gidan, yanzu duk sanda zan shiga sai na yi sallama.
Allahu akbar.
Ya ce kana so in ka shiga ka same ta tsirara? Ya ce a'a. Ya ce to kai mata sallama.
Ka ji mahaifiya ma fa kenan. Karewar dan uwa wacce ta fito duniya daga jikinta.
Ai gidan mutum sirrinsa ne.
Allahu akbar.
Yana iya sakewa, iyalansa suna iya sakewa.
Allahu akbar.
Haka kurin sai a ganka dan takama da kana da nasaba da shi.
Allahu akbar. Malam Yahuza daman ya ce ko kai ɗansa ne, idan a tsakanin magariba zuwa isha ko kuma daga isha zuwa lokacin kwanciyar bacci ba a yadda ka shiga gidan ba ko kai ɗansa ne.
To wannan tsari ne na shari'a. Amma da yake ni ba karatu na zo yi ba.
Na'am.
Amma abin da ya dame ni shine an ce ka zo nema na ka kuma dawowa, ka kuma dawowa, na ce to abin babba ne. Bari in neme ka.
Wallahi malam, abin nan ba ƙarami ba ne. Labari na ji na irin abin da ya faru da kai da iyalinka. Ni kuma a gani na matsayina na ɗan uwanka, ya kamata a ce na same ka har gida na ji me ya faru. Saboda ita matan nan fa Ita ce kai ka auro ta kwanan baya wanda ake ganin cewa amarya ba ta laifi ko da ta kashe ɗan masu gida. Ya aka yi haka?
To, amarya ba ta laifi wannan zance ne na Hausawa, baya cikin layin shari'a.
Na'am.
A musulunci ma haramun ne mutum ya nuna bambanci tsakanin matansa har sun wuce ɗaya.
Na'am.
Abinda Allah ya ce kawai ko kun so daidaita soyayya ba za ku iya ba. To amma an hana a fito a aikata wani abu a aikace a gani.
Allahu akbar.
Wannan sai a bar shi a zuciya.
Allahu akbar.
Eh, to Allah gafarta malam, musulunci ba abin da ya bari.
Na'am.
Aure halal ne, sakinsa halal ne.
Na'am.
Bisa sharadi. To da ƙarshe dai ba na so in fito da zancen fili, amma kai tsakanina da kai zan iya gaya maka.
Yawwa, haka zan ce malam, ni yadda nake da kai.
Yawwa. Yawwa. To amma kai ma ka riƙe bakinka.
Insha Allahu.
Matan nan dai abin da na gane da aka ɗauko jaririn nan cikin yaran da suka rasu. Ai dai ka san waɗannan yara da na riƙe ko?
Wa yan tsuntuwan nan?
Eh.
Eh.
To ɗayan da ya rasu ɗin nan ba da kai aka yi jana'iza ba?
Da ni ne.
To abin da ya faru da muka je kawai sai muka ga hannayenta a jikin yaron sun yi ja sun yi rudu-rudu, ma'ana dai kawai kashe shi ta yi.
Ye?
Eh.
La ilaha illallah Muhammad.
To kaga yanzu wannan an ce alfitnatu anna'imatu la'ana Allahu ma ya qazaha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Fitina bacci take kuma Allah ya tsine wa mai tada ita.
Wai.
Idan yanzu na binta wannan zancen to zai kawo wata sabuwar fitina.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Babba kuwa.
Eh, amma mafi sauƙi in sake ta.
Babba kuwa.
Eh.
Ah, ai ne ma na goyi baya.
Yawwa, to kaji a haka yake.
Ai ban san haka abin yake ba Malam Sani. Don haka na ce na je wurinka don in ji abin in na sasantawa ne.
Eh.
Ashe wannan ba abin da za a sasanta ba ne.
To ban san menene dalili ba. Abin nan dai da aka tsinci yaran nan sai da ne muku nasiha na ce muku ga alherin da zai iya samun ku don an riƙe su amana. To me zai jawo a kashe yaro jariri?
Kuma meye nata? Meye nata wanda jaririn nan zai tsare mata har da za ta ɗauransa? Abin mamaki.
To yanzu malam zan tafi, ana jira na.
Kuma in Allah ya yarda wannan magana ba wanda zai je.
Yawwa, kar ka ɓinta ta.
Ba wanda zai je.
Yawwa.
Ba wanda zai je. Insha Allah sai mun haɗu a gona ko?
Na gode. To, eh, sai ka zo.
Na gode.
To zan koma.
Allah ya tsare. To, Malam Muhammadu Sani, sai mun haɗu, ni fa yammaci zan yi.
Sai mun haɗu kenan a gonar ko? Eh. Eh, ba matsala.
Eh, in Allah ya yarda, ka sauka lafiya.
Eh. To na gode. Allah ya sa.
Allah ya kiyaye. Sauri nake da na raka ka, amma ba komai.
Dan ba a gida kake yi ne ba ne malam. Ba a gida kake yi ne ba. Wannan yaro so yake in ba korarsa muka yi ba malam. Za ka zo ka same ni wata rana gawa akan gado.
Magajiya, duk da dai na san ko mata ba ku cika son a gaya muku zancen Allah da Annabi ta hanyar karatu ba.
Sai na shedan muke so mu ji.
To ai in ba haka ba, ai ya kamata ki zama ke ma wa'azi kike wa wasu. Duk mutum da kika gan shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutum ana tara halittarsa kwana 40 sau uku a cikin uwarsa. A juya shi daga wannan yanayi ya koma wannan ya koma wannan. Yana yin kwana 120 ake rubuta masa abin da zai yi a duniya da abin da zai samu da abin da zai same shi da ranar da zai mutu da sababin mutuwar da aljanna za ko wuta. Kuma annabi ya ce wani yana zuwa duniya an rubuta aljanna amma ya zo ya zama mutumin banza. To sai dab da mutuwar tasa sai ya dawo hanya ta gari sai ya mutu sai ya shiga aljanna don ita aka rubuta. Baki san wannan ba. Baki san aƙiba yaron nan ba. Tana yiwuwa watakila ma za ki ci albarkacinsa wajen shiga aljanna da za ki shiga.
A irin wannan rashin mutuncin da yake min malam.
Yo, rashin mutunci shi kaɗai ya fara a duniya kuma shi kaɗai ya taɓa tuba? Ai Allah cewa ya manta ba taballahu alaihi.
Ni ban taɓa ganin yaro mai mara mutunci irin wannan yaron.
Eh, abinda Allah baya yafe shi kawai shine shirka. In an mutu ana yi.
Ni wannan abu ya ishe ni wallahi.
Ke yi haƙuri. Wannan abu duk abin da yake yi ba ke yake wa ba ni yake wa. Don ke ɗin kanki a ƙarƙashi na kike. To ki yi haƙuri mu roƙi Allah ya kawo ƙarshen rabuwanmu da shi lafiya lau. Yallaɓai an ce kana kira.
Eh, ƙwarai kuwa.
Eh.
Abin da ya sa na kira ka, ka sani dai cewa mun zama lafiya a garin nan da kai shekara da shekaru.
Na'am.
Babu waɗansu haufi a cikin al'amuran.
Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To kaga al'amura da za mu duba, kamar yadda Bahaushe yake cewa wai ɗan kuka bai ja uwa ta sa jifa ko? Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne wannan.
Ƙwarai mun ƙwarai ranka daɗe.
Haka ƙwarai.
To yanzu al'amuran ne sun yi tsauri. Maganan nan tun ina yi ina ƙoƙarin iyakacin ƙoƙari na, to yanzu gashi har ta kai ga Wajen mai martaba. Kuma an aiko cewa lalle kowaye ya tattara gaba ɗaya iyalinsa ya bar garin nan. Ba wai ɗaukan waɗansu lokaci za a yi ba.
Wane ne wannan, ranka ya daɗe?
Mai martaba.
A'a, wai wanda zai bar garin.
Kai ne. An ga wata
Zai wuce malam liman. Ai da kai ake da ai da kai ake.
Ni?
To malam, ya zami? Bayan da zami in ka duba wannan al'amarin ya fi ƙarfi na. Amma abin da nake so ka gane, ko ma me ya faru, ko a ina kake, zumuncinmu da mu'amalar mu ba za ta canja ba. Muna nan tare da kai duk inda ka je. Dole dai mu baka haƙuri, amma abun nan ya fi ƙarfinmu gaba ɗaya bayan da zamu yi.
Sama ne.
Wannan shine abin da zan sanar da kai.
To yallaɓai, ni magana ta ɗaya ce.
Na'am.
Shi mai martaba ɗin ba za a iya zuwa a bashi haƙuri ba?
Ai baka sani ba. Wato al'amarin fa ya kai inda baka tsammani. Ka san dai ba irin ƙoƙarin da ban yi a garin nan ba. To amma ai ana zuwa ana cewa da shi kaza kaza, kawai kai tsaye fa ya aiko mun cewa kowane ne wanda wannan abin ke faruwa dangane da yaransa, so su tattara su bar garin.
Yanzu yallaɓai, an ƙayyade lokacin da aka bani ne in tashin ko kuwa?
Ai babu wani lokaci da aka ne abin umarnin da aka bani, wannan maganar ai daga sama take, babu ja akan wannan al'amari.
To.
Sai dai a yi haƙuri.
Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu.
Gaskiya ne.
Ba komai, yanzu zan je in shiga shirye-shirye.
To malam, sai a yi haƙuri.
A ba komai, ba komai yallaɓai.
A yi haƙuri.
Ba komai, ka san shi ibtila'i na Allah ba ta yadda baya yin sa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma watakila hakan ɗin ma zai iya zama mana alheri.
Allah ya tabbatar da.
Kuma zai iya zama muku alheri.
Gaskiya ne.
Shi ma ɗan zai iya zama masa alheri.
Allah Ubangiji ya sa haka.
Ka tayi lafiya.
To malam Allah.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Fito.
A'a. Ya dai? Ya kira mai garin, ya aka yi?
To. Allah da ya ce kad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara.
To.
Komai ya aje masa lokacin da za a gaba shi.
Me ya faru dan Allah malam?
Kira na ya ce min abin da ɗan nan namu yake masa ya ishe shi. Saboda haka mu tattara mu bar garin, ba ma mu bar gidan ba. Mu bar garin gaba ɗaya.
Malam.
Eh?
Mu bar gari kuma ina za mu je to?
Duniyar ma gaba ɗaya ai barinta za a yi.
Malam, duk ba wannan ba ne, wani barin duniya dama mun san duk kowa ya dan adam da aka busa wa rai an san zai mutu. Amma ba irin wannan tashi na irin wannan abun nan ba.
Wanda aka busa wa rai kuma an san zai iya shiga matsala. Domin wanda ya busa ran shine yake sa matsalar in yayi niyya. Ai kin fahimce ni. Tauhidi fa wahala ne da shi. Ki riƙa gane Allah.
Yanzu malam.
Na'am.
Yanzu wannan yaron abin da ya
Wai ke me amfanin zaman ki da ni ne? In dinga fita ina koya wa wasu karatu amma ke ba kya ɗauka, gashi ina tare da ke. Eh, na gaya miki Allah cewa ya ƙarja alallahu li kulli shay'in qadara. Ya gwargwaje wa kowane abu lokacinsa. Lokacin da ya faru da lokacin da zai kare, ko me inda yinsa aka yi sai ya kare. To menene? Mutum nawa muka rasa daga tasowar mu zuwa yanzu wanda suka mutu, me yasa suka mutu? To ballantana a ce zaka tashi daga nan? Kuma na sha gaya miki irin wannan, ko mata ne ba kwa ɗauka wa'azi. Annabi Yusufu alaihi salam annabin Allah ne, amma da tun daga mari da duka da ƴan uwansa suke mar, ya shiga aka sa shi a rijiya, aka fito da shi, aka sai da shi, aka je kuma aka mai da shi, aka yi masa ƙahar da ƙage, aka kai shi kurkuku. Amma daga kurkuku ina aka zarce? Sai gidan sarki, ya zama sarki. In aka cire abu ɗaya cikin wayannan abubuwan da ya same shi, wallahi ba zai zama ba. Saboda haka shi Allah in zai ma wani abin sai ka sha baƙin ciki, wani sai an ma duka, wani sai an ɗaure ka, wani sai an kore ka, kamar yadda aka kore mu.
To yanzu shikenan da shi za mu tafi?
To yadda shi za mu yanzu, ke yanzu nan za ki iya gaya wa mutanen garin nan ma ba ma wasu mutane ba cewa wannan ba ɗanmu ba ne? Ya za yi da shi? Ki karɓi ƙaddara, abin da Allah ya yi kawai shine mai kyau.
Ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya.